Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A da farko akwai da Allah wani ɗan jan hankali da zan yi dangane da abin da ya faru tsakanin Aminu J Town da Ahmad Isa da kuma ita yarinyar nan da ake magana akan mijinta da ake zargin an yi masa abin da bai dace ba. A farko akwai magana da ta gindaya ta abin da ya shafi tattara kuɗi don a taimaki wannan yarinya ɗin. To abin da nake so ne magana a kai, mutum ukun gabaki ɗayansu, duk wanda ya saurari abin da ya faru, duka su ukun gabaki ɗaya duka sun yi mistake a cikin maganganun. Amma mistake ɗinsu kuma ba shi zai sa wataƙila ɗan ɓangaren da baya yin wani a cikinsu ya zage shi ba. Abin da ya sa na ce duka sun yi mistake, bara in tafi a gurguje in kawo mistake ɗin kowa, in kawo mistake ɗin da kowa yi. Na farko wanda ya fara yin mistake shine Aminu J Town. Farko shine mai mistake ɗin farko. Abin da ya sa na ce Aminu J Town ya yi mistake, lokacin da mutanen da suka yi niyyar taimaka matan nan suka kira Aminu akan za a haɗa kuɗi a taimaki matan nan. Tsakani da Allah ya kamata a ce Aminu ba matan nan ya kamata ka kirawo ka yi magana da ita ba. Ya kamata ka kirawo Ahmad Isa ne ku yi magana da shi, domin komai nata a daga lokacin da matan nan ta bayyana a social media aka fara maganganu akan ta, komai nata yana hannun Ahmad Isa ne akan abin da ya shafi wannan harkar. In dai za a yi amfani da hankali, Ahmad Isa ya kamata ku nema ku yi magana da shi. Idan Ahmad Isa ya ba ku damar ku nemi taimako, saboda haka sai ku nema. Amma yin magana da mace shi yake nuna gaskiya kun yi ƙaramin tunani. Amma mu ba mu zarge ku da cewa wai, ni a ɓangare na kan bana zargin ku da cewa wai ko kun ci kuɗi ko kuma kun yi ne da wata manufa. Na yadda kun yi ne da niyyar za ku taimake ta. Saboda haka kar wani ya ɗauke ni ya sa na a wani layi daban. Saboda haka ba ruwana da wani layin wai ina tunanin cewa wai kuɗin za ku ci. In ma kun ci kuɗin ne, a aƙida ta in kun ci wannan kuɗin gaba ɗaya guda nawa suke? Duka kuɗin cefane ne gabaki ɗayan su duka. Saboda haka ya kamata kai Aminu ka samu Ahmad Isa ka fara magana da shi, ko da ta waya ne, abin da ya ce maka sai ka yi amfani da shi. In ya ce maka ba a neman taimako daga yanzu zuwa yanzu kai, saboda haka bai kamata ba sai a dakatar da waɗancan mutanen a ce su jira in an tashi neman taimako za a yi magana da su. Saboda haka mistake ɗin da Aminu kai ko da Aminu yayi bai haka ba, sai ya gaban kansa ya yi magana da yarinya, ita kuma yarinya mace ce. Saboda haka mace kuma a duk lokaci irin wannan in ya zo, musamman sanda take a ruɗe, kusan abu in ya taso irin wannan fresh, ba a yin magana da ita, tsakani da Allah kenan. Ni na yadda na gamsu cewa Aminu J Town yayi magana da matan nan ko da wayarta, ko yayi magana da wayarta. Abin da yasa na gamsu, domin na ji lokacin da Aminu J Town ya kira matan nan, ya kira yarinyar nan. Da ya kira yarinyar nan, yarinyar nan bata karyata cewa an yi amfani da wayarta ba lokacin da Aminu J Town ya kirawo. Yake son ya tambaye ta ko tana buƙatar taimako. Ta yadda wayarta ɗin nan wata ta ɗauka. Amma ita ma ta inda take da laifi da na ce kowa na da laifi shine ta ƙi ta faɗi gaskiyar wacce mata ce ta ɗauki wayarta ta yi waya da Aminu J Town. Amma ta yadda an yi waya, domin na saurara, ba labari wani yaban ba, duka na bi, domin ina bibiyar duk abin da ake yi. Ta ce wata ce ta ɗauki wayar. Saboda haka Aminu ya yi ƙoƙarin ya san wace ta ɗauki wayar. A ƙarshe amsar da wannan yarinyar fa ta bayar shine wai bai kamata ta faɗa wa Aminu J Town ko ta faɗa duniya wacce ta ɗauki wannan wayar ba, domin ita ma tana cikin wani hali, ita ma taimako ya kawo ta. Ma'ana ni abin da na fahimci, yarinyar nan ta san wacce ta ɗau wayar nan in ma ba ita bace ba, amma ba ta so ta faɗa don kar ta tabbata cewa daga gurinsu ne aka ba wa Aminu J Town damar ya nemi wannan taimakon. To shine mistake ɗin da ita wannan yarinyar ta yi. Maimakon kurin ta fita mutum ta gaya wa Ahmad Isa, eh gaskiya Aminu J Town ya kirawo, amma wata ƙawata da sunana ta ce a nema min taimako, amma ba ni na faɗa ba, saboda haka daga gurinmu ne muka faɗa, amma in mun yi kuskure Ahmad Isa kai haƙuri. Haka ya kamata ta yi, amma sai ba ta yi ba. Kurin ta ce ita bata san maganar ba, ba a yi ba, kuma wallahi an yi maganar nan. Duba ga me? Duba ga yadda ta amsa tambayoyi da Aminu J Town yake mata. Sai abu na uku da nake so zan rufe da shi akan maganar kuɗi ko meye ne. Ahmad Isa, kai a matsayinka na mai kaifin hankali da tunani wanda kake shiri irin wannan, tsakani da Allah ya kamata a ce kaifin hangen nesanka ya kamata a ce ya huce haka. Ba na raina hangen nesanka ba, a'a, ban raina hangen nesanka ba, amma ya kamata hangen nesanka da tunanin me zai je zo naka ya kamata a ce duka ya tsallake irin wannan abun da aka yi a ɗan wannan lokacin.
Abin da nake nufi shine, duk lokacin da aka yi wannan damejin maganar, Aminu J Town ya ce ya magana da yarinya, yarinya ta ce ƙarya ne, ya kamata kai kana da hanyar da zaka bi. Kai Ahmad Isa, duk wanda ake ji da shi a Najeriya, kai ko MTN kake son su zakulo maka abin da aka yi na magana tsakanin Aminu J Town da wannan yarinyar, wallahi Ahmad Isa kana da wannan hanyar. To dan ka ƙure ƙaryan makaryaci, ya kamata ka yi haka. Aminu J Town ya ce ba maganar ba, karka yadda da bakin yarinya, domin yarinyar a yanzu tana jin tsoron ɓacin ranka, domin kai ne kake a matsayin ubanta a yanzu, kai kake jagorancin duk wani abu da za a kwato mata 'yancinta, ba za ta yadda ranka ya ɓaci ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan yarinyar nan ta gane cewa ga abu kaza wanda baka so, wallahi ba za ta yadda ta yi shi ba, ko me zai faru kuwa. Saboda haka za ta yi badan bada ma, ta yi kwana kwana. Dan saboda me? Dan saboda kan ranka ya ɓaci. Ni abin da na fahimta, yarinyar nan ta yi kwana dan kan ranka ya ɓaci. Kai kuma maimakon kai bincike wanda yake ba na kurkusa ba, na a yanzu yanzu ba, ko da 48 hours ne, ka tsaya kai bincike. Aminu J Town, ka ce kai waya da yarinya, to turo lambar, ko ga wayar yarinya a hannuna, kirawo in kana da lambar. Idan ya kirawo, in ma baka yadda ba, sai ka ce, "To Aminu J Town, in dai kai waya da yarinyar nan, in kai recording, turo mun recording din in ji irin muryar." Ai wannan muryar yarinyar ba ɓoye take ba. Sanda suke waya da Aminu J Town da yamman nan da na saurara, wallahi wanda Aminu J Town yake, wacce Aminu J Town yake wa tambayoyin dan yarinyar nan ce, wallahi ita ce, ba wata bace. Dan saboda kar gobe ma a dawo ce ai wacce Aminu J Town yazo yake wa tambayoyin dan ba wannan yarinyar bace. Wallahi ita ne ya mata tambayoyi na biyun nan, kuma ita ce yake zargin ya ce ya kira ta, ta ce tana buƙatar taimako. To amma tunda ta ce ba ita bace, bata ƙaryata cewa da wayar ta aka yi amfani Aminu J Town yayi magana kan a neman mata taimako ba, ta ƙaryata wannan ba. Ta yadda an ɗau wayar ta an yi magana da Aminu J Town, amma akan me za a dinga irin wannan maganganun? Tsakani da Allah, wannan maganganun ba su da amfani. Kuma duk waɗanda ransu ya ɓaci akan abin da aka yi yarinyar nan, gaskiya da yawa kun ba wa mutane haushi. Tsakanin yarinyar da Aminu J Town da Ahmad Isa, ku ukun nan duka kun ba mutane haushi. Bai kamata duka abin da kuka yi ɗin nan ba, dan mu za mu gaya muku ko da ba za ku ji daɗi ba, domin wannan aikin mun kaddara cewa dan Allah kuke yi dukanku. Ita dan Allah take yi saboda soyayyar da ke tsakaninta da mijinta. Kai ordinary president, kai ma dan Allah kake, dan ka kwato yancin waɗanda ake dannewa. Shi ma J Town mun yadda dan Allah yake, dan ya taimaki waɗanda suke da buƙata ta fuskar abin da ya shafi ɓangaren kuɗi irin waɗannan. Wannan kenan. Abin da zan ƙara da shi, a kai Aminu J Town da kai da ire-irenka masu ƙoƙarin su taimaki mutane akan irin wannan, yana da kyau ku san irin al'ummar da kuke rayuwa a cikinsu. Duk maganar da ta shafi harkan haɗo taimako, yana da kyau Aminu J Town wannan ya zama maka darasi, ku dinga bi a hankali. Ku dinga bi a hankali. Duk saurinku da son ku taimaki wanda yake cikin bala'i, wallahi ku dinga taka tsantsan. Kamar yadda ka faɗa, akwai waɗanda suke binka. Hatta shi Ahmad Isa ɗin nan da muke magana, wallahi kamar ganin duk wannan ƙoƙarin da Ahmad Isa yake, ba ka gani yana ta ƙoƙari ba, ana tafa masa. Duk ran da aka samu matsala, wani harkan kuɗi ta ɗan gindaya, kafin mutane su gane me ya faru, wallahi sai sun ci masa mutunci. Zaka ce kuma na gaya maka, saboda mu al'ummar mu, in dai maganar kuɗi ta gindaya, ba sa kara, ba sa tsayawa a jira. Saboda kusan majoratin mutanenmu kusan sai ka ga kamar sun fi tsoron ko kuma sun fi ganin girman dukiya akan girman Allah. Haka mutanenmu kusan majoratin su suka koma. Duk abin da ya zo aka ce kuɗi ya gindaya, wallahi sai ka ba hankali. Saboda haka, dan girman Allah, ni ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da girman Allah, da kai Ahmad Isa da yarinyar da Aminu J Town, dan Allah wannan maganar ku yi haƙuri kurin ta huce, kuma a kori gaba. Ita yarinyar ta bi a hankali da irin mutanen da take waya da su, don ya kamata ma a ƙwace wayar hannunta, domin ba da amfani ta ci gaba da kuma waya da mutane, don ba da wani amfani wayanta. Sannan Ahmad Isa, kai ma sai ka yi haƙuri da abin da zaka gani, domin yanzu harkan ka ƙara bunƙasa take sama da da, domin jama'a da yawa suna ƙara fahimtar abin da kake. Kai kuma J Town, harkar taimakon ka kai ma da kake ba dainawa za ka yi ba, domin aiki ne wanda ka saka kanka, kuma bana sa ran kana yi ne dan Allah, haka muka kaddara. Saboda haka da wannan, dan girman Allah, ku tattara, kowa ya mai da wukar, dan Allah a yafi juna, a yi haƙuri. Mu dai duk cikinku, da Ahmad Isa da Aminu J Town da wannan yarinyar, duk cikinku babu wanda muke jin haushi. Hatta sojojin da muke magana a kansu, wallahi ba wanda muke jin haushi, ba wanda muka tsana. Kurin mu dai fatanmu a yi daidai, ko da ba a samu 100% ba, ko da 70 cikin 100 ko 60 cikin 100 aka kamanta, mu fatanmu a yi haka. Amma ba fatanmu kurin kowa ya ci mutuncin kowa ba, ko wani ya ci mutuncin wani ba. Dan girman Allah, wannan maganar dan Allah a datse ta iya nan gurin, dan Allah a yi.